Sanarwa ce ta musamman muke bayarwa zuwa ga al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya, musamman ma masu zama a ƙasashen waje wanda suke da kwaɗayin yin karatun harshen Larabci da karatun Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani da sabka Alƙur'ani ta hanyar online, ba su da dama. Da yawa daga cikin al'ummar musulmi suna rayuwa ne a ƙasashe na irin su Libya da sauran ƙasashe wanda suke na ƙetare, suna so su yi karatun Ƙur'ani amma ba su samu dama ba. Suna so su yi karatun Larabci amma ba su samu dama ba. Wasu kuwa suna ma ƙasar tamu ta Nijar ko ta Najeriya ko suna zaune a ƙasar Saudiya, amma ba su samu damar da za su tafi makaranta su yi karatu ba. Mun buɗe insha Allahu makarantu, tsarin karatu na ɓangarori daban-daban wanda mutum zai karatu ne ta hanyar wayarsa ta salula, ma'ana ta hanyar group na WhatsApp insha Allah. Ma'ana karatu ne za ka yi wanda zai gyara maka addininka a sauƙaƙe ta hanyar online. Mun buɗe ɓangarori kamar guda uku. Ɓangare na farko, ‘yan uwa, akwai koyon harshen Larabci. Kana da sha'awar ka koyi tada baƙin Larabci, ko kuma kana da sha'awar tada baƙin Larabci ko da ba wasali. Wani gurin sa ya ga yana karanta rubutun Larabci ba wasali. Da za ka ba shi rubutun Larabci in ba wasali ba zai iya karantawa ba. Dole shi sai an sanya wasali ne zai iya tada rubutun Larabci. Haka kuma wani zaka samu shi nahawu ta Larabci ce yake buƙata ya koya da makamantan haka. Wani kuwa yana da sha'awa ne ya koyi iya magana da Larabci, ma'ana ya iya magana orally ta Larabci. Duka insha Allahu mun buɗe wannan ɓangare na aji guda huɗu, wanda idan mutum yana so ya shiga zai mana magana ne, mu gaya masa ƙa'idodin, sai ya zaɓi ajin da yake buƙata. Ɓangaren ajin koyon alifin ba'un ne, a ɓangaren ajin koyon tada baƙin Larabci ne ko da ba wasali, a ɓangaren nahawu ne, za mu wa mutum bayani sai ya zaɓa wanda yake buƙata ya shiga. Wanda kuma abin da ke da muhimmanci wanda nake so ka sani shine za a yi karatun online, ma'ana ta hanyar group na WhatsApp. Wani kuma yana da sha'awa ya yi sabka Alƙur'ani, bai samu dama ya tafi makaranta ya shiga ba domin ya sauke Ƙur'ani. Wani kuwa yana da gurin hadda Alƙur'ani amma bai samu dama ba, bai samu malamin da zai girin ɗinsa ba ya yi wannan hadda ta Alƙur'ani ko kuma ya sabka ta Alƙur'ani. Shi ma mun buɗe karatun sabka Alƙur'ani ta hanyar online, ta hanyar group na WhatsApp insha Allah. Haka zalika shi ma karatun hadda ɗin mun buɗe shi ma ta hanyar group na WhatsApp, ta hanyar online insha Allah. Da haka ɗan uwa, wannan garaɓaso shine wanda muka buɗe a wannan shekarar kawai ta musamman zuwa ga al'ummar musulmi wanda suke sha'awar su yi karatu online na addinin musulunci. Da haka ɗan uwa, kada kai ƙasa a gwiwa, kaga ka samu rajistar sunanka a wannan makaranta tun kafin a rufe adadin da ake buƙata ya cika. Da haka mun raba lambobi kamar haka. Wanda suke ƙasar Nijar za su iya ma wannan lamba magana ta WhatsApp. Za ka rubuta: "Assalamu alaikum, ina neman ƙarin bayani akan makarantar Larabci." In sabka ne, ka ce: "Ina neman ƙarin bayani akan makarantar sabka." In hadda ne, ka ce: "Ina neman ƙarin bayani akan makarantar hadda." Mai wannan lamba ɗin ta WhatsApp zai tura maka ƙarin bayani insha Allah domin ka shiga wannan makaranta insha Allah. Wanda kuma suke zaune a ƙasar Libya suna so su shiga wannan tsarin karatu da muka buɗe ta hanyar online, sai su taɓo wannan lamba ta Libya, shi ma su tambaye sa ya musu ƙarin bayani, sai su shiga makarantar insha Allah. Wanda suke ƙasar Cote d'Ivoire, Abidjan da sauransu, su ma sai taɓo wannan lamba ɗin domin ya musu ƙarin bayani su shiga wannan makaranta mai albarka. Wanda kuma suke ƙasar Najeriya, su ma za su taɓo wannan lamba, shi ma su tambaye sa ƙarin bayani, ya musu ƙarin bayani, su shiga makarantar wannan ta online mai albarka. Wanda kuma suke ƙasar Saudiya ne, ko ƙasar Cameroon, ko ƙasar Ghana, ko ƙasar abin da ya shafi a Gabon, to su kuma suna iya taɓo wannan lamba ta wace ni da kaina da musu ƙarin bayani akan tsare-tsarenmu na makaranta don su samu su shiga wannan makaranta. Ɗan uwa, wannan dama ba lallai ka ƙara samun irin ta ba. A buɗe damar karatu online ta hanyar group na WhatsApp, kuma a ɓangaren Larabci ka iya ko da ba wasali da Ƙur'ani da sabka, abu ne wanda yake sai a hankali, ba a cika buɗe shi ba. Da haka wannan garaɓasar ka yi ƙoƙari ga da kai aka dama, da kai aka shiga. Kuma bugo da ƙari na gaya muku cewa wannan ana ɗaukan maza da mata gaba ɗaya, maza da mata ana ɗauka. Tsarin gurbin maza daban, na mata haka daban. Mata aure duka suna shiga, haka maza aure ma suna shiga. Bugo da ƙari kuma duk wannan karatun da na zana maka gaba ɗayan su, idan mu zai su online, akwai certificate, shahada Da ake bashi wadda take nuna cewa yayi wannan karatun. In ka shiga makarantar sabka ne, in ka sauke Qur'ani akwai shahada, in hadda ne haka, in ɓangaren koyon Larabci ne shi ma haka. Abin da nake so, ka gaggauta ka taɓa wannan lambobi na ɓangarori daban-daban domin ka samu ƙarin bayani, kaga kai ma ka shiga daga ciki insha Allah. Karatu an kusa farawa, dudu bai fice sati ba, wani karatun ma an ma fara. Da aka yi ka gaggauta kaga ka shiga wannan makaranta insha Allah. Wannan bidiyo kuma ka taimaka mana yaɗa shi zuwa ga al'ummar musulmi domin su ji wannan albishir su ma su shiga. Iya wanda ka tura suka shiga zaka samu lada. Don haka a taimaka a tura ƴan uwa, kai ma ka samu ka tura, kai ma ka samu ka tura insha Allah. Wassalamu alaikum.